ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم، أنت الهنا والمنى، أنت.
Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma Allah ya sake haɗa mu a wannan shiri mai tarin albarka na auratayya. Yau ma kamar kullum za mu karanta tambayoyi inda malam kuma insha Allahu zai ba da amsoshin tambayoyin da kuke. Malam, assalamu alaikum wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, mai tambaya na farko yana tambaya cewa wane da ƙani, wasu ɗaya ubansu ɗaya, tagwaye ne, sun taso suna masu ƙaunar juna da girmama juna. To sai ya kasance ɗayan an ɗauke shi aiki a ƙaramar wata hukuma da ke cikin jihar Kano. Yana zaune, ‘yar tana hannun shi. Sai mai tambaya ya zo neman aurenta bayan ya cika dukkan sharaɗi da kuma tsawon lokaci, amma an sa rana. To lokaci ya zo saura sati 2 a yi aure. Sai uban na hakika ya bugo wa ɗan uwan nasa ya ce kar ya ɗaura mata aure, ya bari tukunna saboda ta canza ra'ayi. Shi kuma yana ganin kamar karanta ne. Ya je ya gaya wa mahaifiyarsu, mahaifiyarsu ta ba shi izinin cewa kawai a je a ɗaura aure. To an je an ɗaura aure, alhamdulillah. Bayan sati 2 ko sati 3 bata tare ba, ana tattaunawa ya za a shawo kan matsalar. Ta zo da sabon miji, ta je ta tambayi fatawar, ya je ya tambayi fatawar wani malami. Malamin ya ce ai shi ne ubanta na hakika, ba wancan ba. Don haka ya je ya ɗaura mata aure da wannan sabon miji. Alhamdulillah. To yanzu aure ya zama biyu kenan, wancan tsoho da aka yi da kuma wannan sabo. To Allah shi gafarta malam, an zo za a yi wannan, to ga kuma yadda yanayi ya kasance, har ma bayan kusantar da ya satuttuka ciki ya faru. To malam, ya matsayin wannan takaddama?
Wannan ba abu ne da zai warwaru ta hanyar fatawa ba. Kamata ya su je, tunda suna Kano, su je hukumar Hisba domin a kirawo kowane ɓangare a ji Ya abin yake.
ya abin yake. Haka.
Domin a nan ana maganar tartibul auliya ne, jerantuwar waliyai, da waye da waye da waye wali, waye wali lamba 1, waye wali lamba 2, waye wali lamba 3, waye wali mai lamba iri ɗaya da waliyin farko da na biyu. Sannan menene walittaka? In waliyin farko ya aure, za a iya ware shi ko ba za a iya warewa ba?
Haka.
Wannan matsaloli ne na tartibul auliya.
Haka.
Kaga suna buƙatan a kira su gabaki ɗaya a ji meye kuma dalilin da yasa ita ta farkon
Na farkon ya ce ta ce ta fasa.
Ta ce ta fasa. Sannan na farkon da zai ɗaura da izinin ainihin mahaifin nata, sai shi ya bashi izini da farko ya janye izinin.
Yadda ya ce ya ɗan dakatar da shi, sannan kuma mahaifiyarsu gaba
Ai baka gane ba, ai tunda ba yarsa ba ce, ai kamata ya tunda riko ne yake yi, kamata ya in an zo neman auren ya sanar da babanta tukunna.
Haka.
To kaga sai an bincika an yi wannan.
Yawwa.
Da aka zo neman aurenta ai zai ce ni kanin mahaifinta ne.
Haka.
Akwai mahaifinta ku je shi ma ku gaisa da shi.
Na hakika.
Duk da ni ne ya bani izini in ɗaura aure, amma kuma shi ya haife ta ba ni na haife ta ba. Saboda haka akwai buƙatar a sanar da wato ita wannan hukuncin kafin a zartar da abu.
Haka, haka.
To kaga kin yin wannan ko kuma rashin tuntuɓar shi waliyi wanda shine mahaifinta ta farko in ba a yi ba, to kaga cewa shi ba wali ne wanda yake ɗaukan izini, ba wali ne da suke daidai da mahaifinta ba.
Haka. Haka.
Shi mariƙi ne.
Haka.
Kamata yadda aka zo neman aurenta ya kirawo wancan ya gaya masa cewa, sai dai in ce masa na wakilta ka akan yata.
Haka.
Kaga ya zama wakili kenan. Ma'ana na wakilta ka ka ne ka aurar da ita, ko kuma na wakilta ta akan komai nata, bai ma ce aure ba. To kaga a nan kuma sai magana wakala ta shigo, cewa tunda shi wakili ne, in yayi tasarrufi a cikin abin da aka wakilta shi ba daidai ba, to shine za. Sannan shi wannan da ya ce a fasa, shi mai isa ya gaggawan ɗaura auren tunda ya ce a fasa? Da kamata shi kuma sai tunda mahaifiya ta kira ta bashi umarni, sai ya sanar da shi cewa mahaifiyanmu ta ce kaza. To kaga a lokacin da shi kuma ya ƙi bin umarnin mahaifiyarsa, ya ce ka a yi, ko kuma ya ƙi zartawa bayan an yi, to kaga shi ma wata matsala ce daban. Kaga wannan ba abu ne da za a ce kawai auren farko ya yi ko auren biyu ya yi ba. A'a, Cakuɗewa abin yayi gaba ɗaya, akwai buƙatar har mahaifiyar ma sai an zauna da su an fara gyara zumuntar, sannan kuma a zo a gyara auren.
Sai an zauna da su. Allah ka iya ba. To alhamdulillah. Dan Allah malam, ina tambaya, me hukuncin mijin da yake nuna rashin adalci ƙarara tsakanin matansa guda biyu? Ina nufin yana nuna bambanci tsakaninmu da abokiyar zamata. Haka zalika 'ya'yanmu nan ma yana nuna musu bambanci. Kuma gashi ni ce babba. Kuma wallahi ina iyakacin bakin ƙoƙari na gurin biyayya. Ina jin yanzu ma ya fara jin ya fita daga raina. To malam, menene?
To na farko kin ce yana nuna bambanci ƙarara, biki faɗi kalar ba.
Da haka.
Da akwai bambancin da shi na halitta ne, akwai bambanci na ɗabi'a, akwai bambanci na girma, akwai bambanci na shekaru, akwai bambanci na tausayi, akwai wacce ta haifi mata, wata ta haifi maza, wata nata suna da wayo, wata nasa ba su da wayo, wata ta haifi marasa lafiya. Dole a irin waɗannan abubuwa a ga bambance-bambance wajen riko da su. Shi yasa kin ba da abin a dunkule, ba dama iya yin hukuncin dunkule akan dunkulalliyar fatawa, ba a iya yin fatawa.
Haka.
Saboda haka da ca kika yayi kaza akan kaza ko ya nuna kaza, to kin ga abin sai mu duba mu ga cewa wannan abin yana cin abin dan an nuna shi za a garsha. Don dama akwai bambanci dole, kuma bambancin sai an gan shi.
Haka.
Dole tsakanin 'ya'ya akwai bambanci. Akwai bambanci na shekaru, wani babba ne.
Haka.
Kaga ba za a ce abin da aka yi masa a ƙarami ba.
Haka.
Wani mara lafiya ne, ba za a ce abin da aka yi masa a mai lafiya ba.
Haka.
Wani mai basira ne, ba za a ce abin da aka yi masa a wani ba.
Haka.
A gani wani mai kirki ne, wani mara kirki ne.
Haka.
Ba za su tafi daidai ba.
Haka.
Wani yana da buƙata, wani ba shi da buƙata. Wani bukatarsa da yawa, wani bukatarsa kaɗan ne. To kin ga duk waɗannan abubuwa za su nuna cewa akwai bambance-bambancen da shari'a ba ta ɗauke su a matsayin rashin adalci ba. Saboda bambance-bambance ne na halitta ko na ɗabi'a ko na buƙata ko na yanayi da makamantansu. Misali, wani ya kai zai shiga makaranta, yana buƙata a biya masa miliyan 2 shiga makaranta, wani yana shan nono.
Buƙatar ku ta
Ka gani, bukatarsu ta bambanta.
Gaskiya ne.
Saboda haka in an faɗi wannan sai an faya mana kalar abin da aka yi. Da haka gaba ki rubuto kaza yayi. Amma dai a dunkule muna umartan duk wanda yake da aure, yake da 'ya'ya, yake da mata, yake da to ya ƙoƙari ya dinga kwatanta adalci a tsakaninsu.
Haka. Haka. Ta ce to alhamdulillah malam, mijina ne ya tilasta mu mu'amala auratayya alhalin muna azumin watan Ramadan. To malam, ya hukuncin abin yake? Tursasa min ne.
Tursasawa ya nuna kenan shi zai yi kafararsa a wajen wasu malama, kuma ya kafara ki.
To biyu zai
Ma'ana shi ya yi azumi 61, ita kuma ya ciyar da miskini 60, sannan sai kira mu ƙwaya ɗaya. Domin dama an ce idan ta biye masa sai ita ma sai ta yi kafara. In kuwa tirsasa ta yi ko kuma ya nuna mata ƙarfin shi miji ne, shi sa ai matar wancan sahabi annabi bai ce ita ta yi kafara ba. So da shi ya zo ya same ta, ba ita ce ta same shi ba. Da haka sai ya zama shi zai kafara, ba a ma tambaye shi magana ta ba ta kwata kwata. Da haka malamai suka ce to ita ma mata ya azumin ta ya kare, ita mai hukuncin ta. Sai suka kasa matan uku. Idan misali ita ce ta nema, ita ce ma'ana ta ja hankalinsa aka karya azumin, to kaga ita ma kenan, ita ma yadda yake wajibi a kansa ya kafara, ita ma wajibi ta kafara. Ko kuma ya zama biyayya ta yi masa ba yadda za ta yi, to kaga shine mai kafara, ita ba za ta yi kafara ba, sai dai ta rama azumin ta ƙwaya ɗaya kawai da ya kare. Wannan hukuncin kafara kuma ya zama shi kaɗai zai yi. So akwai inda su biyan za su yi kafara, akwai inda shi kaɗai ne zai kafara.
Akwai inda shi kuma zai Yayi tasa kuma nan yayi tata.
Yawwa, akwai kuma inda zai nasa ya nata, akwai kuma inda zai nasa ba zai, ita kuma ba za ta yi ba kwata kwata.
Haka. Haka. Allah ya dace da mu. Sai Allah ya taimaki malam. Shin mutum zai iya kusantar matarsa wadda ba girkinta ba ne daga cikin matansa?
To ya dangana, girki haɗa shi da kusanta ai ba su da alaka a musulunci. Mu ne nan ba Hausa muka haɗa shi.
To.
Shi girki wani abu ne daban, kusanta wani abu ne daban. To amma nan ne aka haɗa su saboda shi kwana ake cewa wacce ba kwananta ba. Amma girki ai girki zai iya zama kowa mata girki. Ko ɗaya mata ce ni duk zan dinga yin girki. Ko kuma girki ma ba shi ake ba, don mutum zai iya yin tafiya kuma ya dawo ya ga cewa wata ba ita take girki ba. Shi yasa waɗannan abubuwan da sun rikice, sai a hankali muna amsa fatoyi, za mu zo kan abin da ake kira rabon kwana ko rabon girki, za mu ga meye matsayin da addinin musulunci ya lissafa waɗannan abubuwa da kuma yadda ya kai su. Amma dai a taƙaice mutum zai iya alaƙa da matarsa a kowane lokaci ya ga dama, musamman idan waccan ɗin ba ta da lafiya, ko kuma waccan ita ta ba da izini, ko kuma waccan ɗin ta yi tafiya, ko kuma waccan ɗin tana da larura.
Haka. Haka. Haka.
Ka gane? To duk waɗannan abubuwan suna iya sa, amma haka kawai bai kamata ba.
To Allah ya dace da mu. Ta ce ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, fatan malam yana lafiya, amin.
Me hukuncin da yake zaune da matarsa da niyya zai sake ta wani zuwa wani lokaci kaɗan, ko idan wani abu ya faru zai sake ta? Na biyu ya ce idan mutum ya bi umarnin iyayensa wajen auren matarsa, to kuma suna zaune sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa iyayen rasuwa. Shin idan ya sake ta ya saba wa iyayen nasa kenan?
To na farko shine niyya. Shi aure da kasuwanci mu'amala ce, ba niyya kaɗai ba ta wadatarwa, sai mutum ya furta. Mutum ya sa niyya a zuciyarsa ya sake mata, sai bai sake ta ba.
Haka.
Ko da sakin ta ya a zuciya ya bata sako, tunda zuciya ba za ta gane ba, ita bata san me a zuciyarsa ba.
Ita bata san ma me ya faru ba.
Saboda kaga wannan ba a itibari da shi a cikin babu mu'amala. Za ka siya, ka je kasuwa kawai ka ce ka yi niyyar siye sai ka siya, ko ka yi niyyar siya waye ka siyar. Yana buƙatar mu'amala dole tsakanin mutum biyu ne, sai ya ji me kaci.
Haka.
Na siya, na siyar, ungo karɓi.
Haka.
Da haka da bashi da aro da ajiya da kasuwanci da mu'amala, duka mu'amala tsakanin mutum biyu dole sai an furta ko wata alama ta zahiri, kama a ce komai an masa farashi an ajiye, ka ɗauka kawai ka je bakin desk ka ba da kuɗi, kaga shikenan, wajen kashiya ka ba da kuɗi.
Haka. Haka.
To haka nan da haka wannan babu shi. Sannan wannan kuma biyayya ga iyaye, ai sai a duba mai iyaye suka ce ai.
To.
Idan abin da iyaye suka ce ai yayi daidai da shari'an Allah sai a zartar.
Haka.
In ya saba shari'ar Allah kuma kaga an taimake su idan ba a yi ba.
Haka.
Tunda sun ba da umarnin sabo an ƙibi, kaga an taimaka musu da ba a yi laifi ta hanyar maganar su wanda su kuma suna gaban Allah su amsa wannan laifin da suka ba da dama a yi ba.
Haka. Wane mutum? Wane mutum? To wai idan sun rasu sai ya saki matar, ya saba wa iyayen?
Su me suka ce?
Cewa sun umarce shi ya saki matar. Ma'ana idan ya sun umarce shi ya sake ta, to idan kuma bayan rasuwarsu sai ya dawo da ita. Shin ya saba wa iyayen?
Bai saba ba. In ca suka su a sake ta kuma an sake ta. Kuma dawo da ita ba haƙƙinsu ba ne.
To wa bil aksi.
Isa Allah ya ce iza tsallaqtumun nisaa fa balagana ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihina azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf.
Mm. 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 Haka.
Ce muka saki mata suka kusa ƙare idda, to babu laifi ku mai da su.
Mm. Mm. Mm.
Ka gane? Don ko sai ce fala ta'dhuluhunna, shi ake kira a idal, hukuncin adlu.
Mm. Mm. Mm.
Adlu shine kana da ya ko kana da kanwa ko kana da yar uwa ko kai ne waliyinta, sai suka daidaita da mijinta ya ba ta haƙuri za ta koma, kai kuma sai ka kafe cewa kai ko baka yadda a koma ba, to me naka a ciki?
Mm. Mm.
Kai zo kin daidaita da shi, kai kin yadda kenan zaki koma, in fa wani abu ya sake faruwa kai shi ƙara kamun ƙara, na ji baba, sai to Allah ya muku albarka ku koma.
Mm. Mm. Shi kenan magana ta ƙare.
Amma in ka ce kai kana wali an daidaita da miji da mata amma ba za a koma ba, to za su kewaye su koma baka sani ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yasa wani uba da aka zo aka sako yarsa ya zo ya ta faɗa, sai mijin ya zo ya ta bashi haƙuri, ya zo da abokinsa suka yi ta bashi haƙuri.
Mm.
Ba zan haƙura ba, ba za ta koma ba, ni za ka wa haka.
Mm. Mm. Mm.
Ita kuma ne tana cikin gida tana ji, sai kawai ta kunshe kayanta sai ta fita ta sitting room, sai ta faɗa motar mijin ta jira shi.
Shi kenan.
Sai da ya gama balbalinsa ya kore shi, yana zuwa same ta a mota, a zo ta ce ja mu tafi.
Shi nan ya gama faɗa kuma ya je ya same ta a mota. Shi kenan magana ta ƙare.
Sai da ya gama ya zo gida yana ai na cashe masa, ai na yi maka kace kace na ce ba ta koma ba. Aka ce wai wa kake nufi ne?
Ya ce wance ce.
Ya ce wancan fa aka ce ai ta bi shi sun tafi.
Ta tafi da shi kenan kuwa ya yi tiris.
Ka daina shiga rigimar miji da mata, duk rigimar daga sun yi za su iya daidaita, amma kai kana wali ka tsaya cewa ba za a koma ba, kaga ina.
Haka. Allah ya sa mu dace. To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, ɗan lokaci ya cike mu. Muna fatan Allah ya amfana da mu da abin da malai yake karantar da mu. Allah kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أنت الدنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.